To kaga ashe ilimi ba shi da iyaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin Alim.
alim.
Har a ƙarshe a danganta ilimin ga mai shi, a ce wallahu ta'ala a'lam. Magana ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ga mu nan a wannan duniya, an nuna mana hanya ta samun ɗaukakar duniya da lahira. Ta samun ɗaukakar ina?
Duniya da
Duniya da lahira. Hanyar karatu na farko, karatun addini daga tauhidi zuwa saura. Na biyu, karatun sana'a don mu ci halaliya. Saboda haka wani ya zo ya ce a ilimi akwai wanda yake haram, to wannan batan kai ne. Allah ya dawo da su kan hanya. Domin harshe Allah ne ya halicce shi, kowane yare. To ka zaɓi wani ka ce shi haram ne a yi, to ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid ibn Thabit, ya ce ya je ya koyo yaren Yahudanci, saboda a riƙa sadarwa tsakanin Larabawa musulmai da Yahudawa ta wasiƙa, a yi a ba da amsa, in an yi jawabi a fassara. Wannan tabbatacciyar magana an santa. Haka ashe harshe ba shi ne laifi ba. Idan ka ce kuma ai 'yan bokon ne ba su da kirki, shi yasa ka ce Boko Haram misali ko? To 'yan kasuwa kuma duk kowa mai kirki ne, to baka ce kasuwanci haram ba. Manoma duk mutanen kirki ne, to don me baka ce noma haram ba? Sana'a, duk masu sana'a mutanen kirki ne, to don me ba ce sana'a haram ba? Da sauransu da sauransu da sauransu. In dai rashin kirki ne na wasu a boko yasa ake cewa Boko Haram, to a sauran ma akwai.
Akwai.
Wato idan kai ya bata fa sai addu'a fa, la sai addu'a. Abubuwa da yawa ne suke shiga ciki. Allah ya keɓo bayi.
Amin.
In wani karama malam ke.
Na'am.
Amin. To jama'ar musulmi, ina ga wannan labari na ilimi da ce zan ƙara bayani yau.
Haka ne.
In ba manta ba. Kafin mu ci gaba, ya jama'a, don Allah, don Allah, mu mai da hankali akan ilimi da sunan Allah. Ilimi da sunan Allah, ba ilimin da ba sunan Allah ba. Waɗanda suke yin karatu su ɓata ba da sunan Allah suke yi ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya fara bashi na wahayi, iqra. To iqra kuma ba ce masa ga iyakaci ba. Iqra kulla shay'in bismi rabbika alladhi khalaq. Karanta komai. Shi yasa ma ya tura wani ya koyo Yahudanci. Amma da ka tafi karatun da wata niyya? Wani tun daga niyya yake bata zuwa makarantarsa, ya ce bari dai ya ƙoƙari ya samu admission, don saboda ya ga mutanen suna masa gani-gani, bari shi ma dai ya je ya yi karatun ya tattaka su. Niyya ta yi kyau? Ya yi alfahari da karatunsa, ba don ya yi karatu in na addini ya yi aiki da shi, idan na sana'a ya yi adalci a sana'ar tasa da gaskiya da riƙon amana.
Saboda haka, jama'ar musulmi, mu rungumi karatu. Waɗanda Allah ya nufe su suka girma, kaga da yanzu ka zo ka ce su shiga primary ko islamiyya ta anguwarku tare da yara, ai yana da wahala. To amma ba gashi ana ta zuwa masallatai, dattawan ana ta karatu tare ba? To nan tunda ba jarrabawa ake yi ba, bari a ce wani ya faɗi. Amma da ana jarrabawa za a ce wani ya faɗi ko? To amma abu bakin ciki, wasu wuraren karatun malamai suna faɗa shekaran jiya cewa wani lokaci ya buɗe littafi, kai kamar a ce an kori mutanen ne a wasu wurare ba. Kuma wai ba wata larura duk suka samu ba, dukkansu larura, in ba sa ba zuwa su kama hira a waje, hiran nan kuma ba sa ba sai an yi zunubi ba. To don Allah jama'a, da mu da 'ya'yanmu yara, a sa su a saita su su yi karatu da sunan Allah. Wallahi ko me ya zama, inda sunan Allah aka sa shi a karatun, yayi sa'a yayi da sunan Allah ɗin, wallahi ba mai iya juya shi ya lalata shi. Amma fa wasu fa da suke lalacewa sun haɗu da lalatattu a universities ko a colleges ko a sauran makaranti, to fa ba samun foundation mai kyau ba. Ita ce gaskiyar magana. Tunda alhamdulillah za su yi aji na primary da islamiyya da hadda alkur'ani a gabanmu, ana tare da su, za su shiga sakandare ba, wasu suna gabanka suke sakandare, mazansu da matansu. Anya yaro ya gama aji shida a sakandare, ya yi shida a primary, sannan kafin nan ya yi shekara 7 kafin a sa shi ko shida, yana samun tarbiyya mai kyau tun daga tashinsa a gun uwa da uba. Ai wannan in Allah ya yarda ya samu ya je university Iblis ma in akwai, da yardar Allah zai buga ya bashi. Don malami ya fi shaidan ƙarfi, ba shaidan ɗaya ma, shaidanu. Jama'a muna ji?
Na'am.
Na sha faɗa cewa yi ƙoƙari ‘ya'yanka ya zama kana da darasin da kake ba su gwargwadon iyawarka. Wallahi ko zama kake da su a wata, rana ɗaya a wata, wata ran ku zo kai yara, ƙarshen wata ya yi, me za a yi baba? Ce yau yau wa'azi zan yi muku. Karka ce kuma baka iya ba, kowa ya iya wa'azi. Ina a nemo abu mai kyau ne a ce a riƙa yi, a tuno abu mummuna a ce kar a yi. Waye bai san mummuna ba? Kowa ya sani. Shekara 40 wasa ne? Kowa iya da wa'azin da zai iya yi wa ‘ya'yansa da zurriyarsa. Mu riƙa yi don Allah. Wallahi wata kalmar ce wallahi babana ne ya faɗa min, zai alfahari, iya jin daɗi. To balle a ce wai ka karanta da shi wani littafi, ni a gun babana na karanci kaza, zai ji daɗi ne ko kuma ba zai ji daɗi ba? Duk wanda ya karanta ko kaɗan ne a gun babansa, ko babansa ne masa wa'azi yana riƙewa, ba zai manta da wannan ba har abada. Amma ya yi malamai 100 ma, amma dai na babansa nan ba zai manta ba. Jama'a mun ji wannan ko ba mu ji ba? To ilimi Malamai sun tattauna a kansa. Sun san dai akwai ilimi na jiki, kiwon lafiya, akwai ilimi na aƙida don a san yadda za a bauta wa Allah, da fannoni daban-daban na ilimi. Ilimin aƙida shine farko. Saboda me? Saboda duk annabawan nan, manzanni, ba wanda ba aƙida aka fara bashi ba. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kowa aka yi mana, kowa da aka ce wa'azi aka yi mana, ba saɓani. Karantar da su gwargwadon hali, su san Alkur'ani, su san sunar Manzo sallallahu alaihi wasallama, su san fiqhun Musulunci, su daina rigima akan abin da ba na rigima ba. Mas'ala ƙarama da aka warware ta a littattafai na primary, sai ga mutum ya tsallake can ya tafi, amma an tambaye shi ya kasa warwarewa. Mun sha samun wannan. Saboda me? Ya raina ƙasan. Kar a ji shi yana karatu a ƙasa, a ce iliminsa har yanzu a nan yake. Allah ji ƙan Shehu Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji ƙan Shehu Ismailu Idris da sauran malaman sunna gaba ɗaya. Yanzu haka akwai kasa-kasai na waɗannan malamai da suka karantar da Ahalari, Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala, Mukhtasar. Kafin ka ji Sheikh Gumi yana ce haddasani ɗin nan, duk yayi na ƙasan suna nan, bai rena su ba, bai rena su ba. Allah taimake mu. Saboda haka jama'a, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce, akhi, an ce wannan baitocin sudasiya ake, sudasiyatu Shafi'i, sudasiyatu ash-Shafi'i, inda ya kawo abu shida, ya ce, akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin. A wannan riwayar ya ce lan, abadan, dan uwa, baka samun ilimi illa bi sittatin, sai da abu shida. Sa'umbika an majmu'iha ko tafsiliha bi bayani. Bari in maka bayanin su dalla dalla. Zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa qulu zamani. A samu basira ta ganewa. Mutum ba shi da basirar ganewa, to yana zai daɗe bai je inda ake so a je ba. Kuma ita basira, mun karanta, malamai sun gwada mana a ilmin nafs at-tarbawi, psychology, cewa akwai zaka'un fitri, akwai zaka'un iktisabi. Wani haka Allah ya yi shi da basira, da ka faɗa zai riƙe shi. Da irinsu ake tattarawa, a tattara, a buɗe musu aji nasu daban don kar ku ɓata musu lokaci. Da kuke yi shekara 6 a primary, su shekara 4 za su yi, kuma duk karatun sun iya. Sakandaren ma haka. A ba su su tafi, ‘yan baiwa ne, gifted, almauhubun, ‘yan baiwa. Wannan akwai. Sannan akwai zaka'un iktisabi, akwai basira ta ƙoƙari, wanda ya yi karatu da abokan karatu ko a tsangaya ko a littattafai a zaure ko a aji, ya san cewa akwai wanda dagewa ce kawai cikin ikon Allah ta taimake shi.
Gaskiya.
Wani na da babban misali wallahi.
Da babban misali, bawan Allah, bayin da duk inda ka gan shi karatu yake yi, in dai ba sallah da cin abinci ba, duk lokacin da na karatu ne. In ka ce ba za ka huta ba, ya ce in na huta za ka yi min inda ban yi ba. Amma ana muzuru ana shaho, sai da ya gama shi ma. Batun wai daraja kaza, a'a kaza, duk wannan ba ya gama ba. To irin suna nan. To ka kaddara cewa yadda Allah ya yi shi din da bai masa naci da dagewa ba, ina zai iya zuwa?
Ba zan iya ba.
Ko a tsangai akwai buna. Alasa alarama ya san buna. Za mu yi darasu daga baya, insha Allah.
Ni dai na sani.
To buna ko?
Ƙwarai kuwa.
To Allah sa, alhamdulillah. Ya alarama na ma ya san buna. To jama'a, wannan zaka'ul iktisabi shi yasa ake karantar da malamai yadda ake koyarwa don ka iya gane yaranka, ɗalibanka, dawa-dawaye ne ‘yan baiwa, dawa-dawaye ne masu dagewa su yi da ƙoƙarinsu. Ka gane. Don ba haka ba za ka zalunci wani. In ka ba su haddar shafi biyu, ɗaya ya kawo take, ɗaya ya kasa kawo rabi, sai ka zalunce, sai ka doke shi. Shi kuma Allah bai masa irin na wancan ɗin ba. Ka ga zalunci kai masa. To da ka karanta yaran, da ka gane kowa da matsayinsa. A cikin 'ya'yanka haka za ka gani. Uwa ɗaya, uba ɗaya. Ɗaya yana ganewa da wuri, ɗaya baya ganewa da wuri. Ko a gidanka ka duba akwai. To muna fata a dage zaka'un iktisabi da zaka'un fitri wanda Allah ya baka, shikenan kai godiya gare shi ka ci gaba. Ana so ɗalibi ya zama mai hirs, mai hirs, kwaɗayin abin. Kana so kwaɗayin darasi kaza. Ka san shan koko ɗaukar rai. Shi yasa ma Allah ya ba da ilimin daban-daban. Wani ko a jami'a sai ce shi medicine zai karanta, wani ce geography, wani ce computer science. Haka ne? To gashi nan kowa da kwakwalwarsa an ba shi abin da zai yi. A ilimin addini ma haka ne. Wani za ka ga inda ya fi ƙoƙari kaza. In an shiga kaza sai dai ya saurara shi ma ya ji. Saboda haka ana neman ɗalibi ya zama mai ƙoƙarin kwaɗayi na ilimi. Tanawwu. Ibn Abbas radiyallahu anhu idan ya karantar da Qur'ani, ya karantar da hadisi, ya karantar da fiqh, sai ce hatu diwan, hatu ad-diwan, ku kawo waƙa kuma mu dana. Ana so a samu lokaci na yin abubuwa daban-daban. In ka tsere yaro darasi ɗaya, to ka kashe masa gwiwa. Kun ji jama'a? Sannan ijtihadun kuma na ɗaukar ilimin da ɗaukar ɗawainiyar ilimin zuwa da dawowa da ƙafa. Wasu kai karatu, Allah ya ƙara masa da Aliyu da Hassan. Yana science, makarantar yamma, science 1, lokacin senior ake ce mata. Ya ce wallahi da ba an ba da hoto da kafafunsa zai kama hanya da wuri ba. To, ‘ya'yan mai yanzu daga jeka da wani ba sa zuwa cikin sosai da wuri a jama'a. Ba su yin sai ka biya kawai. Daga jeka da wani gangara sai gangara na siyasa. Amma ina.
A zuwa ba?
To kuma mu ai za a iya inda da irin zuciyar waɗancan ɗin.
Gaskiya ne.
To ana so mutum ya zama mujtahidi.
Gaskiya.
Kar ya shagaltu bin shigali duniya. Kar ka raba niyyar ka biyu. Kaga ina so in haddace kaza, ina so in haddace kaza, kuma ina so kafin dai shekara ta kare na tara miliyan kaza. Na kuma za ba za ka rasa ɗaya ko duka biyu. Shin karatu baya son kishiya. Kada mutum ya karkata ga lalaci. Neman tsarin Allah ake daga kasali. Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali.
So
Kasala ba, ashe wai abokin ne ce, ni yau kasala nake ji. Wayyo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsarin Allah daga kasala. Kuma kar ka yi ta fama hubbin raha, son hutu. Wa taswif. Kusan taswif? Saufa af'alu kaza, saufa af'alu kaza, saufa af'alu kaza. Ilimi ba san saufa. Yi kawai. Wannan annoba ce. Malamai suka ce, ba'al ilma kullaka yau da yake ba'ahu. Ka bai wa ilimi kanka duka sai ya baka rabi, rabinsa. Wa a'tihi ba'daka yufidka kullahu. Idan ka bashi rabin ka zai rasar da kansa duka abinka. Ba nan ka bashi rabi ba, ba zai ba komai ba. Ya Yahya khudh al-kitaba Biquwwa.
Biquwwa.
Biquwwa. A wasa da karatu. In za ka yi, ka yi. In ba za ka yi ba, me ya kawo ka?
Gaskiya ne.
قال يحيى بن كثير رحمه الله: لا يستطاع العلم براحة الجسد. Ba yin ilimi da hutun jiki. San jiki? Ba karatu da san jiki. Ka sani daga yau. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
لمع
Wanda suka yi ƙoƙari a cikinmu, za mu shiryar da su hanyoyinmu, kuma tabbas Allah yana tare da masu kyautatawa. To kaga wannan mamduqul kalam kenan. Akwai mafhum kuwa. Mafhum wanda ba su yi ƙoƙari ba, la nahdiyannahum Subulana.
subulana.
Za ka sai wannan ba. Sannan bulaghatun, a samu guzuri. Guzuri, duk abin da zai taimaki karatu, to a neme shi. Kuma ba wai sai an tattaro maka duk komai da komai ka ce an ce a yi guzuri sannan ka yi karatu. Akwai waɗanda wadata ta hana su karatu, kuma in ka yi musu zazzaga maka, ‘ya'yan ma suka tarwatse, saboda duk abin da suka ce a ba su za a ba su. To dama kana so ne ka riƙe wani abu, ka ce sai ka kai gu kaza zan ba. To ka ban tun yanzu, ko ba shi da cikakken hankali, wani wahala zai maka. Iyaye muna ji, jama'a muna ji iyaye, don Allah komai wadatar ka, wallahi kar ka ba su duka komai da komai. Ba za su yi karatun ba, dama buri suke da shi. Akwai dafi'u, hafizu bizai, hafizu yaren ilimin nafs shine mai ɗingiza mutum da yi kaza. Maza maza ka gama makaranta zan yi maka kaza. Yadda nake, Allah sa ina kan daidai. Ni dai yaro daga primary zuwa secondary babu waya, ko kawai waya babu. In ka ga yaro da waya, ba ni na ce ba, kuma ba da izini na ba. In ya gama daga secondary zuwa sama, saboda harkoki na karatun ma, zan saya masa waya wacce duk browser ɗin da ake cewa a yi don karatu zan saya masa. Kuma Idan ya je jami'a zan saya masa mashin, amma sai a jami'a. Na yi wa guda biyu, kuma sauran ma duk in Allah ya bani dama duk zan yi. Wanda kuma alƙawari ne a gurina, ‘ya'ya maza. Kaga ka iyakance wani abu don ka sa masa kwaɗayi ne a samu kaza, amma ka ba shi mashin sabo iya sakandare aji ɗaya kuma sabo ya dinga yi mai abokan za ta biya yawo.
Gaskiya ne.
Jama'a muna ji? Wallahi ni ina faɗa wannan magana tsakanina da Allah don yaran nan mutum sai karatu. Akwai wanda ya karatu a Kano, na ce na saya masa mashin sabo, sai na ga ƙoƙarinsa kuma ya samu makaranta. Sai ce zai tafi da mashin ɗin Kano, na ce a da Kano ka Kano ka je ka ta ɗaukar abokanka suna zuwa unguwanni. Ka ce kai ba Kano ba, kana so ka san kafin ka gama. Daga hostel sai ɗakin da ka yadda ka je kowace anguwa ba. Allah ya ƙara musu taimako.
Amin.
Mu kwatanta, za mu samu taimakon Allah. Aka ce shi mai guzurin, ka bar fadlul kalami, fadlul ta'ami, fadlul naumi, fadlul khulqatin nas. Wato, kaga, wato, ana so a cikin guzurin, kar ka ce duka, ka rage magana. Ka rage magana, sai da littafi za ka yi. Ka rage maganar ka, ka rarraba ta, ka bar sauran da littafi za ka yi. Ka rage nawan barci, ka rage cin abinci. Wanda ya ci abinci da yawa zai sha ruwa da yawa. Idan ya sha ruwa da yawa, zai yi barci mai yawa. In ya yi barci mai yawa, zai hasara mai yawa. La ta'kulu kathiran, fa tanamu kathiran, fa takhsiru kathira. Kar ku ci da yawa, sai ku yi barci da yawa, sai ku yi hasara da yawa. Hulɗa da jama'a in ba a harkar ilimin ba, ko malamanka ko abokan nazari ba, ka rage hulɗa. Duk mutum ta su muka faɗa musu. Suhbatu ustazi, ka abuci mai karantar da kai, kar ka ci cewa san. Ai shi ilimin sa min ladunni ne. Eh, kawai idan ya karanta sai ya gane. Ba makawa ɗalibi ya nemi shehi. Na ce shehi masanin abu kaza kawai.
Na'am.
Kowane darasi ne. Alladhi yu'allimuhu al-khaira wal ulama ar-rabbaniyyin. Ulama ar-rabbaniyyin malamai na Allah da Annabi. Alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan. Ulama ar-rabbaniyun. Idan mutum ya ce, shi ina kai karatu, waye malaminka na darasi kaza? Ya ce ka gaskiya babu, to ya samu matsala. قال العلماء: لا خير في طالب بدون معلم. لا خير في طالب بدون معلم. Ba alheri ga malami, ga ɗalibi ba malami. وقال السلف: من دخل العلم وحده خرج وحده. Salaf, wanda ya shiga ilimi shi kaɗai zai fita shi kaɗai.
Na'am.
Bai samu ba kenan ko? وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: ومن تفقه من بطون الكتب, wanda ya yi karatun fikihu a littattafai, ضيع الأحكام, ya tozarta hukunce-hukunce. Da buɗe ya ce, ai shi ya karanta ya gane, ba malami. ضيع الأحكام, ya tozarta da hukunce-hukunce, ji Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Muna tare? قال الحكماء: ومن طلب العلوم بدون شيخ يضل عن الصراط المستقيم.
Wanda ya yi karatu ba malami ya ɓace wa hanya madaidaiciya. Haka ne? Saboda haka a nemi mu'allimin rabbani. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah wallahu bi kulli shay'in Alim.
alim.
Wallahu bi kulli shay'in alim. In dai alimun ne bi kulli shay'in, to ku ji tsoron sa, zai sanar da kuma kowa da daidai rabonsa, kowa da daidai rabon da Allah ya tsaga masa. قال الإمام مالك رحمه الله تعالى: لا يؤخذ العلم من أربعة. Ba karɓan ilimi daga mutum huɗu. Wala yu'khadhu mimman wa yu'khadhu mimman siwahum. Waɗanda ba su ba ana karɓar ilimi a gunsu. Waɗanda ba a karɓar ilimi a gunsu, ya ce na ɗaya, la yu'khadhu min safihin. Ba a karɓar ilimi a gun wawan malami. Ko ba wawan malami kuka ji Imam Malik ya faɗa, ya san babu ne ya faɗa.
Ya sa akwai.
La yu'khadhu min safihin. Safihu ba an ce wala tutu sufaha amwalakum ba? Ko dukiya kar ka bashi. Ko ya kace ya gwada ma karatu, wawan malami a barota, ya dinga barota, ya sa ma hana wa'azin. Ko ba haka ba? Wawa ne zai faɗi abin da ba lokacinsa bai yi ba, ko kuma bai kai matsayin ya faɗi wannan ba. Ai mun taɓa faɗa ce Sheikh Ismail Idris ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, wani yake bari ya je irinsa da ya yi bai kwana a waje ba. Aka ba kana shi ya ce a je a ɗauko belinsa, a ce a ba da shi. Aka ba da shi, ya ce kai ya aka yi ce mana abin da ka faɗa nan ne fa na faɗa. To kaga ai ya jahilci kansa ko?
Rahimallahu.
Kaga rahimallahu ra'an alima qadar nafsi. To kaga a nan ba ka ban ilimi daga wawa. Wala yu'khadhu min sahibi hawa, min sahibi hawan yad'u ila bid'atihi. Ba karɓan ilimi daga ɗan san zuciya mai kira mutane zuwa ga bidiyoyinsa. Kuma kun san akwai duk bidiyoyi da muharrama da mukaffira da makaruhiya, duk wasu malaman sun haɗa. To ba ka karatu a gunsu, in kuma ka je kai ka sani. Wala min kazzabin yakذibu ala ahadithin nas, mai ƙaryata maganganun mutane ko yana yin ƙarya shi yukazzibu aw yakذib, ko yana ƙarya ko yana ƙaryata magana ta gaskiya. Kar ka karatu a gunsa, dan ya jawo maka hadisin ƙarya sai ka ji kamar na gaskiya ne. Idan kuma ya tashi ɓata maka hadisin gaskiya sai ka kyamace shi. To wanne ne mai kyau? Wa in kana la yuttahamu ala hadithin rasul sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mai ƙarya din ko da baya ƙaryata hadisin manzon Allah, inda yana ƙaryata gaskiya, to kar ka karatu a gurin. Muna tare kowa ma tare?
Muna tare.
Nawa kenan?
Uku saura ɗaya.
Saura ɗaya? Sai ce wala yu'khadhu min shaykhin lahu fadlun wa ibadatun idza kana la ya'rifu ma yuhaddithu bih. Ga shehi da falala da ilimi, amma bai san abin da yake faɗa ba. Ma'ana kuma abin da ya zo bakin faɗa ne. Karka zai baka shirme, ka haddace shirme, kar ka karatu a gunsu. Kun gane jama'a?
Na'am.
Kun ga ashe suhbatu ustadin yana da muhimmanci. Wallazi al-alimur rabbani wa tul zamani. Na shida, sai an daɗe yana yake zama ilimi. Ko sai ce ni na je makaranta, na je makaranta, yanzu dai ban kai kaza ba. A dama kar ka yi don ka kai kaza, wallahi ka yi don Allah. Kaza ɗin da kake ganin ba kai ba, Allah iya gani in don Allah kai ya kai ka har ya wuce maka inda kake tsammanin ba.
Duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara kusan 23 aka yi ana turo, ana masa wahayi. Kuma ba mantawa zai yi ba, da an turo masa gaba ɗayan ba. Ai annabawa da an ba su abin duka. Ne kamar yake cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalik linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu
jumlatan linusabbita tartila.
Wasu annabawan manzannin gaba ɗaya aka ba su duka, amma shi ka duba daki daki. Don me mu ya faɗi dalilin linusabbita bihi fu'adaka, daki daki. Kai mu ma yanzu gashi nan ya ka ba mu daki daki. Abul Aliya tabi'i ya ce man akhadahu khamsan khamsan lam yansahu. Wanda ya karɓe shi aya biyar biyar ba zai manta ba. An ga ce a bani shafi uku. To, in Allah ya baka wannan baiwar, to ba laifi. Amma mutum nawa ne Allah zai ba su baiwar shafi uku uku kullum?
Ba kowa ba ne.
Ba kowa ba ne.
Na san
Muna ji jama'a, saboda haka ya ce maka ɗulu zamani sai an daɗe ana yi. Kar mutum ya ce wannan karatu an yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi. To ga shi har yanzu ba mu samu kaza ba. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda suke lizimtarsa, shifting suke yi na sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda harkokin rayuwa. Sai a ce malam, ka je ka zauna mana yau, ni zan tafi neman tuwo. Abinda ka ɗebo ka zo ka bani, ni kuma gobe zan zauna mana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka yi ta yi. Haka ke ne ya nuna ba wai wadata ce da su ba. Kar ka ce wai kai saboda rashin wadata ya hana maka. To su ma rana ta dai suke tsallakewa. An tattara ko ina. Kuma zai ce ya ce ai yana da hujjar kin karatu, wallahi babu. An tattara ko ina. Jama'a muna ji?
Na'am.
To, neman ilimi yana da laduba. Wato malamai sun rubuta littafai da yawa adabu talabul ilmi, laduban neman ilimi. Wallahi akwai littafai da yawa. Akwai wani littafi na Ibn Abdul Barr, wanda yake babban malamin nan na Malikiya, wanda ya rubuta me Al-Muntaqa, babban sharhin Muwatta na Imam Malik. Ya yi rubutu akan wato ladabin neman ilimi. Daga ciki duba Khadir da Annabi Musa. Kuma ya ce masa? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta
rushda.
Hal attabi'uka? A ce malam zan yi karatu, haka ake faɗa. Allah shiga wata malam, ko akwai lokacin da zan iya riƙa zuwa ina ɗaukan karatu? Ba ka yi faɗa ba shi?
Okay.
Hal attabi'uka? Ai ga yanzu zo littafi na nan aka yi zo ce ka koya masa Sahih Bukhari.
Sai ya zaɓo littattafan.
Sai ya zaɓa da kansa. Suna sauri. Akwai wanda ya zai haɗa Sahih Bukhari da Alfiya da waye da waye, wanda zai zo a koya maka. Da ni ban iya haka ba, ban iya haka ba, ba haka na iya ba. Ka fara ta ƙasa mana, in Allah ya baka dama ka tafi, ka zama mujtahidi na duniya. Wallahi ƙofa buɗe. Ƙofa buɗe, in dai za ka yi da yadda magabatan suka ce a yi, ƙofa buɗe. Saboda haka ya jama'atul musulmi, a riƙa haddace ilimi gwargwadon hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wafd na Abdu Qaisin hina yu'allimuhum shara'i al-Islam, lokacin da yake karanta da su shari'ar musulunci, ya ce wa hafazuhu, ku je ku haddace, wa akhbiruhu man wara'akum, ku je ku haddace kuma ku riƙa faɗa wa na bayan ku. Kaga nan muka fahimci cewa karantarwa tana sa a riƙe ilimi. Wa akhbiruhu man wara'akum, ku ba da labarin sa ga wanda suke bayan ku. Kuma Ka nemi lokaci munasibi da nazari, ka nemi lokaci munasibi, ka nemi wato yanayi munasibi, ka nemi wato hali munasibi. Lokacin nazari, inna nashi'atal layli hiya ashaddu Waqa'an wa aqwamu
وطئا. قيلا.
Wani suka ce wannan tsakanin kafin sallar asuba inda Allah yake saukowa da ta dace da shi ɗin nan, ya ce ina mai nema mu bashi. Kai kuma lokacin kana ta barci, ana ce neman mai nema, kai kuma baka ciki. To saboda haka a nemi lokaci da ya dace a yi nazari na kaɗaituwa. Kai za ka yi nazari a tsakiyar kasuwa. To, in dai ka keɓantu a wani gu, amma wani gu kan ai ba zai keɓantu ba. Hayaniya ma ta ishe ka. Ka nutsu karatun da za ka yi na minti 30 a keɓe cikin dare, dare ya yi duk, in ba sa ba da rana sai ka yi awa 2 ka yi. Zan tsaya ma nan ba mu da lokaci wani nazari ba. Kana da lokaci ƙi kai.
Shine gaskiya.
Ba taɓa yadda mutum ba da lokaci ba. Ƙi ya yi, ƙi kai. Yawa. Shi wannan littafi na Ibn Abdulbarr ana ce masa Jami'u Bayani Talibul Ilmi wa Fadlih. Jami'u Bayani Talibul Ilmi wa Fadlih. Talibul Ilmi wa Fadlihi kenan. Da sauransu dai littattafai da yawa na ilimi. Muna fata kamar yadda na ce zan ƙara bayani akan wa'allama Adam al-asma'a.
Na'am.
Ina tsammanin gwargwado dai mun ce wani abu.
Masha Allah, masha Allah.
Allah taimake mu. Je don Allah ƴaƴanmu da iyalanmu kuna su yi. Yaro da ba shi da komai bai da ba ce wani da yake damun ka shi bai fara damun sa ba, babu, sai dai ya ci ya ƙoshi. Dole ka tilasta shi karatu. Allah ya ƙara wa malam Yahuza ana rama lafiya.
Amin.
Muke cikin gida na yake hada Qur'ani, Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Ya ce a wala ya yi zami, ya ce ai haushi suke wani wasu. To gashi nan kuwa ana rama kamar malam Yahuza da kayan suke hada Qur'ani yana da wani.
Gaskiya.
Duk ya mafi yawa.
Suna da yawa.
Da Qur'ani. Allah ya masu kuma da yawa. To ina tsammanin ai wannan tsananin yana cikin abin da ya isa Allah ya taimake shi. Da ya ce in ku gana ma kun yi, in ku gana ma kar ku yi. To yaro ba shi da hankali. Duk wani ƙaramin yaro sai an tilasta sai ka yi karatu, sai ka tilasta sai ya girma ya ce babu na gode. Ba ga muna ba muna gani.
Haka ne.
Kowa in ya tuna lokacin da aka kai shi makaranta sai babansa ba ya so.
Haka ne.
Can ya ba da shi yana ta kukansa. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Allah.
Amma Allah da ya takarda ce, amma ta takarda na gida a shagon yayansa da aka balle a kan su ta ji lalle ne.
Allah akbar. Allah mai da ni. Amin, amin. Akwai tambaya ne ko babu?
Akwai tambaya wai? To bismillah. Na'am. Na'am.
Mai karuwan ba.
Imam Malik rahimahullahu ta'ala shi ya faɗa. Kuma wannan bayani yana nan cikin littattafai da yawa. Na'am. Wanne ne kuma da karu?
Ne na huɗu ne ka manta gina.
Na huɗu ne kamar ta na huɗu shine wanda yake yana shaykhun lahu fadlun wa ibadatun walakinahu la yadri ma yaqul.
Wallahi ni ma kamar ne tambaya a gun malam. Dama bambancin sa to me bambancin sa da safihi?
A safihi wawa ne ba wancan da wancan da yanzu yake yi wawa kuma haka Allah ya yi. Wawa ai ba halittar Allah ne. Ko ba gane ba?
Na gane.
Akwai wani yana da kyau in an ji irin wannan ɗin, kuma akwai littattafai da yawa za ku je ku duba. Allah taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل.